EFCC ta fara farautar ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya AA Zaura. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta bayyana neman ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki, Abdulkarim Abdulsalam Zaura, wanda aka fi sani da AA Zaura. Lauyan hukumar EFCC Ahmad Roga ne ya bayyana haka ga manema labarai a ranar Litinin bayan da aka dawo da shari'ar dala miliyan 1.3 da ake yi wa AA Zaura a babbar kotun tarayya da ke Kano. Duk da cewa shari'ar da aka shirya yi wa ɗan siyasar ba ta samu ba saboda rashin halartar alƙalin da ke sauraron shari'ar, wanda aka ce yana halartar wani taron ƙasa a wajen birnin na Kano. Haka kuma lauyan na EFCC ya bayyana cewa ya kamata AA Zaura ya kai kansa ga hukumar. Muna neman Zaura kuma za mu kama shi da zarar mun same shi. A ƙa'ida ya kamata a ce yana hannunmu, domin kuwa kotu ta tabbatar da haka. Amma ina tabbatar da cewa za a kama shi tare da gurfanar da shi a gaban kotu a zamanta na ranar 30 ga watan Janairun shekarar 2023.
Muna godiya da kallon wannan tasha ta Ruwan Dare TV, sannan sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora, ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na Facebook Ruwan Dare TV, ko kuma a shafinmu na Instagram @RuwanDareTV. Mun gode, Ruwan Dare TV gama duniya.
Ruwan Dare TV gama duniya.